Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Yau muna so mu yi magana akan word problems on squares and square roots of numbers. Question na farkon na aka ce, "Find the sum of the square of 8 and the square root of 25." Wato ka haɗa square na 8 da kuma square root na 25. So idan za mu samo square na 8, me yake nufi? Square shine me? Ka sa ƙaramin power na 2 a saman number. So idan muka sa ƙaramin power na 2 akan wannan number, yana nufin shi wannan number za mu yi multiplying sau biyu kenan. Kaga muna da me? 8 times 8 kenan sau biyu shine 8 square. Yana nufin 8 times 8 sau biyu. Takwas sau takwas kuma dama shine 64 idan kai takwas sau takwas, kamar yadda muka yi a multiplication. So sai square root of 25 kuma za ka sa shi a cikin square root sign. Shi kuma me yake nufi? Yana nufin ka nemo number wanda idan kai multiplying ɗinsa sau biyu zai baka wannan 25 ɗin. Wani number ne wannan? Kaga shine 5. 5 shine number da idan kai multiplying sau biyu zai baka wannan 25 ɗin. So ya zamanto shine square root ɗin 25 kenan. So tunda mun samu square na 8, mun samu square root na 25, cewa aka yi mu samu sum nasu, mu haɗa su kenan. So therefore sum ɗinmu zai zamanto me? Sum ɗinmu zai zamanto 64 ɗin nan plus wannan 5 ɗin, which is me? 69. So a takaice wannan shine an samu, mun yi sum ɗin 64 plus 69. Sai question na biyu kuma aka ce, "What number multiplied by itself gives 144?" Me ake nufi da what number multiplied by itself? Wato ana nufin duk number da ya multiplying kansa shine square kenan. To wani number ne idan kai squaring ɗinsa zai baka 144? Kaga 12 ne kenan, tunda 12 shine idan yi multiplying kansa sau biyu zai baka 144. Yana nufin me? Square root ɗin 144 kenan, tunda square root ɗin 144 shine number da idan kai multiplying ɗin kansa sau biyu zai baka 144. So ya zamanto square root ɗin 144 kenan, which is 12. 12 shine number da idan yi multiplying kansa sau biyu zai baka 144. Kaga shine number multiplied by itself that gives you 144. Kaga shine 12. So wannan shine. Sannan sai na ukun nan kuma aka ce, "Find the square root of 9 all over 16." Me ake nufi da wannan? Kaga za ka samu square root ɗin number na saman nan, sannan ka samu square root ɗin number na ƙasan nan. Number na sama square root ɗin 9 kenan, kaga shine 3. Sannan number na ƙasa square root na 16 kenan, shi kuma shine 4. Wato number da za ka yi multiplying sau biyu ya baka 9 kenan. Kaga 3 times 3 shine 9. Wannan kuma 4 times 4, ka yi multiplying ɗinsa sau biyu ya baka 16. Kaga shine square root ɗin 16 kenan. So mun gode da kallon bidiyon mu. Kadda ku manta, idan ba ku yi subscribe YouTube channel ɗin mu ba, ku yi a ajin koyon lissafi, sannan ku yi sharing. Mun gode.